Idan ba ku manta ba, kwana 3 da suka wuce na yi bidiyo yayin da nake cewa wani bawan Allah ya bamu naira miliyan 1, sannan nake tambayar shawarwarin ku akan menene abin da ya kamata mu yi da wannan naira miliyan 1. Sannan na sanar muku da cewa ni a cikin tunanina akwai abin da na yi da wannan kuɗin domin ya amfani al'umma. To kuma a cikin comment ɗina na samu comment da yawa wanda suka yi daidai da irin abin da na yi ra'ayi a cikin raina.
Wannan wani gari ne a Galawa a ƙaramar hukumar Kibiya. Suna fama da matsanancin rashin ruwa a wannan gari nasu. Mata da goyo da yara haka suke tafiya mai nisa kafin su samu ruwa. Shi yasa muka je wannan gari domin mu yi musu rijiyar bohol. Kun san aiki irin wannan akan buƙaci ruwa kafin a fara. Haka 'yan garin nan suka ringa tara ruwa da kaɗan kaɗan, suka ringa kawo mana akan jakuna da mashin. Ta wannan ɓangaren masu aiki sun riga sun fara aikin su, gashi nan kamar yadda kuke gani, alhamdulillah ana ta yin haka. Wato ƙasar da take fitowa daga gurin da ake haƙawa ita ce nan yake kwashewa. Daga nan kuma sai muka ce bara mu je mu ƙara gano inda suke ɗebo wannan ruwa. Wato wannan gurin da suke ɗebo ruwa, akwai lokacin da rani idan ya rani suke kwashe ruwan gurin, wanda idan ruwan gurin ya ƙare sai sun yi tafiya aƙalla kilomita 3 sannan suke ƙara samun wani gurin, wanda shi ma gurin yana ƙara kafewa bayan wani ɗan lokaci. Mutanen wannan gari sun yi ƙawainiya da mu, daidai da ma'aikatan da suke aiki a wannan garin tsawon yini 2 wallahi ba su bari sun siya abinci ba. To ana cin aiki sai dutse ya zo, aka tsaye da aiki, aka ce sai washe gari an kira compressor da ita za a yi wannan aiki domin a fasa wannan dutse. Gashi nan kamar yadda kuke gani, alhamdulillah washe gari mun dawo, sannan an kawo mota compressor, gashi nan sun fara shirye-shiryen aiki domin a fasa wannan dutse. Wato inda suke zuwa su samo ruwa a kilomita 3 nan, shi ma fa gurin yana karewa, wanda idan ya kare suna shiga mawuyacin hali sosai sosai kafin damuna ta zagayo. Wato ana ta cin dutse, ana ta cin dutse, amma dutse ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ta wannan ɓangaren ga mutanen gari ne sun zo sun yi jugum-jugum, su kansu ma'aikatan da suke aikin duk sun zazzauna sun zuba sarauta Allah ido. A taƙaice dai babu ruwa a wannan gurin, wanda kuma 'yan garin su suka nuna mana gurin, suka ce an taɓa zuwa za a yi musu, sannan an tabbatar da cewa akwai ruwa a gurin, ko rijiya ta guga ma za a iya yi saboda ruwan da gurin yake da shi. To amma kuma mun yi haka mun yi haka amma babu ruwa, wanda gashi nan har masu aiki sun fara da kayansu suna tafiya, wanda mu kuma muka zo muna tattaunawa akan menene mafita. Daga ƙarshe dai muke yanke shawarar za mu nemo professional masu sobi su zo su duba mana ina ne yake da ruwa a wannan guri. Haka muka janyo motar mu za mu tafi, yan garin suna ta ɗaga mana hannu, wallahi abin tausayi. Wato akwai garin da ne nemo a kusa da su waɗanda har yunƙurin hijira suka yi saboda rashin ruwa da suke fama da shi a garin.